Rayuwar duniya.
Ango, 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 ka sha kanshi. Ni ka san meye ne ma? Da na je asibiti na fa sai da roƙe sa alfarma. Dan ayi ayi a gama min da wuri. Ka gani bana so in kawo amarya su zo su tare da gidan nan ba kowa, ba daɗi. Ango ke da.
To da yake ta wannan babatun, wai wannan bikin kike gaya?
A'a.
A'a. Ba bikin.
To me ya faru?
Wanta ne ya mutu.
Allahu akbar kabira. Allah sarki, Allah ya ji kanshi. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta.
Amin. Mu Allah ya gafarta mana.
To kai din mutuwa kai ko mutuwa kai maka?
Ta ni kaina wannan kanin mutuwan ne. An fa ɗaura auren, an yi shafa fatiya. Kuma ya mutu, ni ma ya kanin mutuwa ce wannan. An ɗaura aure ba amarya, ina zaman hankali.
Da dukkan alamu dai na kai ba ma ta mutuwar ma kake ba, kai ta amaryarka da ba a kawo maka ba ita kake yi.
Aha to, kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya sai kura. Hello? Yawa, officer? Eh, ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, a, ku tsaya a daidai nan kan kwanar, gani nan zuwa yanzu zan zo.
To, me kuma ya faru?
Alhamdulillah. Kin san shi Allah ba yanda bai iya ba. Aiki aka kirawo ni. An rasa wanda zai, kin sani jajirtaccen ɗan sanda ne, ma'aikaci ne na gaske. Aka kira ni akan an sani zan wannan aikin, zan tafi.
To mai gida, a dai tsakani da Allah. A yi gaskiya dan Allah dan Annabi, shawarar da zan baka kawai kenan.
Rayuwar duniya, wani za ta zo masa yayi farin ciki.
Kwana biyun nan ayyuka sun mun yawa ne wallahi, shi yasa ban samun damar leƙowa.
Allah sarki.
Wallahi. Sannan na ga baki damu da waya ba ne, shi yasa bana so in dame ki da yawan kira.
Ka san kowa da yadda yake.
Na ga baki da yawan surutu kuma ba kya sakin jiki irin na Safiya.
Ni kusan haka halitta ta take.
Eh haka ne, amma dai zuwa yanzu ya kamata a ce kin saki jikinki, mun saba.
To ai ni ina magana.
Da.
In haka sabon naki yake, to gaskiya akwai matsala.
Matsalan me?
Ani ina son mace mai magana.
To ai ni ina magana.
Ba irin haka ba.
To ya kake so na yi maka?
A'a, ina nufin mai surutu fa.
Ban cika magana haka kawai ba.
A kadda ki ce ta siyarwa ce.
An ce magana jari, amma ni tawa ta kowa ce.
Ita muke ai yanzu.
Wata daban ce wannan.
Wace ce?
Abba ne ce in faɗa ma ka turo manya.
Ko na turo na san ba zai yiwu ba zuwa ƙarshen wata. Zai iya kaiwa ma ƙarshen shekarar nan.
Ai an sa ma rana wani watan.
Akwai abubuwan da nake so in ƙarasa. Kin ga kuma zuwa lokacin mun ƙara sabo da juna.
Haka ne, ba damuwa.
Kin gani? Ai haka ake so ai.
A wanka da fitowa. Barka dai. Yawa lafiya. Lafiya lau. Yawa.
Kamar na ji an ce an ɗaura maka aure yau ko?
Oh, Allah ba na son wannan maganar.
To kai me yasa baka son maganar ɗaurin auren naka ne?
Saboda ba na so.
To shikenan dai, dama wani kes ne ya zo guna to, amma kuma an gaya min cewa kai ka fi kowa sanin lungu da saƙo na wannan unguwan, shi ya saka na neme ka.
Ka gane? Karka damu. In dai sanin unguwan nan ne lokonta da saƙonta, to ai da sarauta ma za a bayar, ni ya cancanta a waɗan masanin sanin unguwan nan. Saboda tsabagen sanin loko da saƙo na unguwan nan.
Shi yasa na nemo ka domin ka taimaka min mu warware wannan matsalar da ake ciki.
Kawai ba matsala. In mun yi aiki me mafita ta?
Kafa ka manta fa, ka san kana da cases da yawa wanda suka hana a maka ƙarin girma.
Ni fa ba ma zan iya lissafa su ba. Yauwa, kyasa-kyasai na ba su taɓa lissafuwa ba.
Ok, ba su lissafa ba.
Wallahi ba su lissafa ba.
To nan ba damuwa ba ne ba, kar ka damu. Ni zan shiga na fita a san yadda za a yi a kawo ma ƙarin girman ka.
Ko an yi min sai an ƙara min demotion. Dan ba zan daina ba.
To yanzu me mafita?
Kawai kaga fitar da ni in ma aiki.
Zan baka 10,000 kai min yadda nake so.
Ɗin yamma kawo ta nuna a hannunsa.
Kaga. Yallaɓai. A ka'ida fa kai ma fa aikin ka ne wannan aikin fa.
Ni wannan aikin ba aiki na ba ne, aikin ka ne.
Kai ma aikin ka ne.
A ka'ida wannan aiki na ba ne, ni kawai taimaka maka zan yi.
Turo min account number ɗinka.
Ka turo da mai POS cajin sa ba. Kana turo kuɗin to ka haɗa da na mai POS.
Na faɗa maka yadda aikin yake. Idan ka je in ka kama Emeka, matarsa da 'ya'yansa za su biyo ka.
Ko ja babu, amma fa ka turo mun magana.
To, ba matsala. Insha Allah zan yi ƙoƙari akan duk wani abu da kake Insha Allah ba matsala.
Carry on, officer. Relax.
Zaituna, hakkin dawo? To ya da kika da ake kwanta a nan, ba ki shiga cikin ɗaki kin kwanta ba.
Ɗakin ne da na shiga kawai sai in rinƙa jin jiri. Shine na dawo nan.
To wannan karan kuma zazzaɓin da aka yi zo miki?
Ni ma haka na gani.
Bari yayan ke dawo zo kai ki asibiti.
To shikenan.
Kamata dai a ce in kira shi a waya.
Kai kullum in na ce gafara sai ka ce a'a, in na ce ka karɓi kifi sai ka ƙi. Eh?
Oga Joga, ba na so ne ka sangarta ni. Yau ka bani, gobe ka bani. Abin yayi yawa.
Assalamu alaikum. Jagwa, ka sani fa ba tsoron ka nake ji ba. Abin da kake min ya ishe ni fa. Kana shiga min hanci da ƙurindine.
Hakan. Ba ka jin tsoro na, ni na sani. Kuma dama ba buƙata ta ni a ji tsoro na ba. Ni ba abin tsoro ba ne. Amma kuma ai kana jin tsoron hukuma ko 'yan sanda kana jin tsoron sa.
Eh, tsoron 'yan sanda wajibi ne, ai hukuma ce.
Assalamu alaikum. Ba ta da lafiya? To shikenan, ina zuwa, ga nan zo gidan yanzu mu kai ki asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waye bai da lafiya?
Zaituna ce ba ta da lafiya, za mu je asibiti yanzu. Zan je in dawo.
Kai tsaya mana. Haba, amarya ta ba ta da lafiya ta uku, ai ni ma ba ni da lafiya. Wannan aiki na ne ba aikin ka ba. Ka bari in je in kai ta, ni zan kai ta.
To, ni na san matanka biyu ba uku ba, sai dai in zirara za ka yi.
Hassada ga mai rabo taki ce. Wannan ita take zaman min taki, take ƙara ni gaba. In gaya ma gaskiya, kuma barin gaya ma ina da biyun ma kenan, in ma biyun ne. Kai fa, kai kana da ita?
Ɗaya gare ni.
To barin gaya ma, duk wanda kake takama da shi a faɗin kasuwan nan, barin gaya ma, ka je ka gaya musu jari na ne, kuma ka je ka gaya musu wannan harkar na yi gida da ita, ka je ka gaya musu na yi aure da ita, ba ma ɗaya ba, ba ma biyu ba, ka je ka gaya musu da ita nake komai. Barin gaya ma, haka za a gan mu a ƙyale mu.
To, na ji Jagwa, ka je. Ni adawar ma da kake yi da ni na kusan daina da kai. Ka je ka ce, ka je kawai.
Kaga, idan kana son farin ciki na, in kana son kwanciyar hankali na, in kana son ka burge ni, kar ka bar wannan dan matar i zauna lafiya. Ka ga mai mun komai, ka hana shi sakat har sai ya ji baya sha'awar kasuwan nan, baya sha'awar ma rayuwar. Shi ne kawai abin da za ka yi ka burge ni. Ba wanda ya ban jari, ba wanda ya ajiye ni a kasuwan nan, zaman kai dan gaya ma gaskiya yauwa.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta.
Gashi, ku je a gwajin jinin nan.
I am my doctor. Allah isa ba allura ba ce. Don idan allura ce, ƙara ni a yi min alluran nan a madadinta.
Allura ce mana.
Allura? Gaskiya dakta, da amincewa ta da yadda ta, na yadda ni idan ma zuciya ce, a kwakwaɓe zuciyata a sa mata, a shirye nake.
Ko dai ka mutu, ka taɓa ganin wanda ya rayu babu zuciya?
Dakto, ina santa, don haka ko me nawa zan iya bata.
Ku yi gaggawar siyan wannan allurar domin tana da amfani.
Kina son allura?
Ka Allah sarki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ran dan adam ba a bakin komai yake a wajen Allah ba. Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta. A ni zan ƙoƙarin tafi jana'izan nan.
To shikenan mai gida, a dawo lafiya.
Amma da Allah kafin in dawo, kina ji na? A wannan yarinyar, to Allah ki gaya mata duk wani abu da ta san nata ne a cikin gidan nan wanda yake mallakinta ne, ta tattara nata ina ta ta bar min gidana. Kar in dawo daga wajen jana'izan nan in same ta.
Batula?
Wace irin batula kuma? Ke aikin fa kowa sanin wa nake nufi. Duk mutumin da yake saba min maganar ma'aiki a gidan nan ya tattara ya bar min gidana. Kin san kowa ce ce.
Rayuwa ta duniya, komai in za ka yi ka sanya Allah mai cuta ta.
Akan makallahu, dama ina so na yi wata magana. Mutane suna yawan yi mana tambaya akan ƙabili da ba'adi. Shine muke neman ƙarin bayani akai.
To gaskiya Malam Siraj, ita sujjada ta ƙabali ko ba'adi da ake yi a cikin sallah tana faruwa ne bayan rafkanuwa. A rafkanuwar watakila mutum wani abu ya rage a cikin sallarsa, to in ya rage wani abu sujjadu zai yi kafin sallama, su ake kira sujjada ƙabali. Idan kuma ƙari a cikin sallah, to sujjada zai yi bayan ya yi sallama, shi isa ma ake kiranta da sujjada ba'adi. An gane? Sannan bari in ɗan ba da misali. Mutum ne ya zo yin sallah mai raka'a huɗu, zai zauna zaman tahiya, sai ya manta bai zauna zaman tahiyar ba, sai ya miƙe tsaye. To kaga abin da ya rage, ya rage zaman tahiya, sai i zarce da sallarsa. Idan ya tashi tahiyar ƙarshe ba zai sallama ba har sai ya yi wannan sujjadun guda biyu da ake kira ƙabali. Kaga ragi ya yi, sai ya gyara da sujjada ƙabali. An gane wannan? Yanzu misali shi kuma ba'adi, misali zuwa yi sallah ce mai raka'a huɗu ɗin ne, bari mu ɗauke ta, maimakon huɗu sai raka'a biyar, kaga ya ƙaro abin da babu. To shi kuma in yayi sallama, sai yayi sallama, sai sujjudu guda biyu, su ake kira sujjada Ba'da salami. Wannan shine bayani akan abin da ka faɗa na sujjada.
To malam, wanda ya rage kuma ya yi ƙari fa?
Idan a sallah ɗaya mutum ya rage ya yi ƙari, to hukuncinsa shine ya yi sujjada ƙabali. Wanda ya ƙara wani abu a sallah sannan kuma sai ya rage wani abu a sallah, kuma sallah ya zama ƙwaya ɗaya ce, hukuncinsa sai sujjada ƙabali ta biya masa, domin ita sujjada ƙabali gaba take da sujjada ba'adi. An fahimta?
Akaramakallahu, wanda ya mance bai yi sujjada kafin sallama ba har yayi sallama.
Idan mutum ya zama sujjada ƙabali ta kama shi a sallah, ita zai yi. Da izo maimakon da sujjadarsa ta ƙarshe, maimakon yi sujjada ƙabalin da ake binsa sai bai yi ba, sai ci assalamu alaikum. To zai iya gyara, amma gyaran a bisa sharaɗi guda biyu ne. Gyaran farko, in yana kusa. Menene kusan? Kamar inda nake a harɗe haka yana kallon gabas, bai ɗauko ya yi tasbihi ya gama ba, bai yi tasbihi ya gama ba, yana kuma kallon gabas, sai ya tuna cewa bai yi ƙabali ba, to kawai sai ya harɗe ƙafarsa, tunda a harɗen yake, sai iniya sai ya tafi sai ya ba'adi a maimakon ƙabali. Amma in an samu tsohon lokaci ko kuma ya yi sauri ya fita daga masallaci, tsawon lokacin da nake magana shine ya gama tasbihi, ya yi addu'a, ko ya ma kauce alƙibla ya kallo wani wajen, ko kuma ya tashi ya fita ya bar masallaci, to wannan sujjada ƙabalin ta lalace. In ku sujjada ƙabali ta lalace, to za ta haɗa har sallah, domin ita sujjada ƙabali a cikin sallah take. Sallah ta lalace, wannan sallah sai an sake ta, amma da sharaɗi na biyu da na faɗa. In kana an naƙasi thalathu sunani, idan wannan sujjada ƙabalin da zai yi sunnoni uku ya cinye ba biyu ba, idan sunna uku ya cinye, to shikenan wannan sallar ta lalace. In ku Allahu akbar Allahu akbar biyu ya manta yasa zai yi ƙabalin, ko kuma sami Allahu liman hamidahu biyu ya manta yasa zai yi ƙabalin, to zai iya yin ba a duk ko da wani lokaci ko bayan shekara ne, bata lalace ba. An gane ko?
Akaramakallahu, godiya muke.
To babu ba Allah ya albarka.
Sai Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Masha Allah.
Duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi, kar ka sake ka ƙone duka bakinka. Yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta. Duniya, rayuwa ta duniya, komai in za ka yi ka sanya.
To kaga Halifa, ya kamata a ce wannan ta zama izina a tare da kai. Ni ne mahaifinka, ni na haife ka. Duk duniyan nan babu wanda zai so ya ganka a cikin farin ciki irina. Ina ɗan ɗauke kaina ne daga cikin mu'amalolinka wasu lokatai, duba da irin abubuwan da suke faruwa a kanka wanda raina ba ya yi min daɗi in na gansu. Kuma Hausa suna cewa akuya tana taka ɗanta ne ba don ba ta son sa ba. A'a, tana taka shi ne don ya zama nagari yadda za ta amfane shi. In ka zama nagari, babu irin murna da haba-habar da ba za ka gani daga gare ni na yi maka ba. Amma matsawar za ka zauna a irin wannan layin da kake kai, to za ka ga dai muna samun takun saƙa da kai, domin ya saɓa da irin layin da nake kai. Amma abin da nake nema da kai, ka nutsu.
Gaskiya ne wannan malam, kuma duk na fahimta. Sai dai malam, ina so in yi magana.
Me kake so ka yi?
A dama so nake gaskiya a bani jari.
To wace sana'a za ka yi?
Dama ina son zan ɗan yi abin ya daɗe a raina ne dama malam. Wallahi to dama shine na ce in aka bani jarin dududu dama ai ba ma zai wuce 10,000 ba dama. To shine dama kuma jarin dai, to shine dama in an bani ɗin zan je in abun nan ne zan fara sana'ar waƙa.
Waƙa. Waƙa fa kace Hanifa. Wannan gidan namu yayi kama da gidan mawaƙa? Kai kaga siffata ta yi dace, ta dace da waƙa a ce na ɗauki kuɗi na bayar naira 10,000 na bayar kuma an ji an yi waƙa. Kai, ta cika mutum. Ta cika mutum da shi.
Da ka ɗauka ka zafa ka ganta duniya.
Wane ni Khalid? In Khalid di bagi. In beti Khalid, kin Khalid, kin Khalid, abidi bidi bi, ya babulu, abidi bidi bi, ya babulu, abidi bidi bi, ya babulu, abidi bidi bi.
Zai wahalta mai mugunta duniya ya gazanta.
Kai ba zai yi ba. Ya za ku kashe mu kunne da ƙarancin? Ina suke? Ha? Where are they?
Daddy, what happened? Ya kake ta ihu? You have been shouting. I've been hearing your voice from outside. Me ya faru?
Ba da ki ba, da mamanki.
Ha. Daddy, me ya faru?
Yaya za ku kashe mu kunne da ƙarancin niga?
Hey. Daddy, saboda karan injin shi yasa kake ta faɗa since?
Saboda bai shafe ki ba. Kai baki sani ba, karan injini na kara rashin lafiya. Da haka mutane za ku kure mu mutane a hospital na.
To ai Daddy, zuwan wannan injin shine zuwan customers ka. That's the truth.
Kai, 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 ku je ku cire banzan wanda kun je mun. Na fara tara kuɗi kafin ku zo gidana. Kafin kai da mamanki ku dawo gidana, na fara tara kuɗi. Ba da kuna tara abun da ina da shi yanzu.
To Daddy, yanzu me kake so mi? What do you want us to do?
Kai ku cire banzan.
Eh?
Eh.
Oh, duro possible. Saboda ta hanyar nan mama take samun kuɗi. How can we just remove it like that? You yourself think about it now.
Let it enter your ear.
Ni Daddy, ba ma wannan ba, please. Na ji an fara siyar da JAMB form and I need money to buy it, so give me money, please.
JAMB menene?
JAMB form.
JAMB form. To, ina mamanki? Da shi za mu raba kuɗi JAMB form din. Shi ya biya rabi, ni in biya rabi.
How?
Ai double responsibility ne. Ba ni kadai zan biya ba. Ai zan raba shi.
Double gini?
Responsibility.
Yaushe mama ta fara aikin niƙa da za ta ba da? She doesn't have money.
Amma ta fara. Ai dole za ta biya.
Daddy, you cannot do this oh. I need money. I will write JAMB, nothing like double responsibility. Whereas she doesn't have money. Daddy, ni fa ina buƙatar kuɗi. I need money.
To ya kuka yi da shi?
Eh, ya zo. Amma ya ce shi yanzu bai shirya ba da za a haɗa da na Safiya.
To wani irin shiri yake buƙata?
Ban tambaye shi ba.
To bari ya turo ɗin sai mu ji nasa shirin.
To shi kenan, Abba.
Allah ya miki albarka, ki ci gaba da biyayya. In Allah ya zai miki alheri.
Amin.
Sakamakon gwajin ya nuna mana akwai zazzaɓin cizon sauro kaɗan a tare da ita.
Dakto, a shirye nake da ka rubuta mana magani daga na naira 1,000 har zuwa na 100,000. A shirye nake da in sai mata don ta samu lafiya.
Bayan haka kuma tana da hawan jini.
Hawan jini? Kai dakta, kai, kai dakto, ai ko hawan ruwa ba ta da shi, barantana na jini.
Kana shigar min aiki, shin idan ka sani me isa ka zo nan?
Dakto, abin da na sani ne, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Amma fa da mamaki, ke kuwa me yake damunki har ya ja miki hawan jini?
Tun farko abin da ya kamata ka tambaya kenan. Kai ba ka iya yin shiru ne?
Ta yaya? Ai ba lafiya kenan nima in na shiru. Ya Allah ya tsaga mun baki na magana in kasa yin ta. Me kenan akai? Wani ma yanzu yana nan so ake yi maganar ya kasa. Ni kuma Allah ya ban bakin magana kuma sai in yi shiru. Shiru ma da kake gani cuta ce. Kai ka san komai, I am my doctor.
Za ka yi ka Sanya Allah mai cuta ta hasada.
Sai mishi all the time. Wani irin abu ne wannan?
Kai, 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 kai. Ki je ki cire mun jini a bakin hospital na da Allah. Ba ki ji ne?
Daddy, ina kake so mu sa wannan injin?
Ku dawo da shi a gida da Allah.
Wannan gida?
Eh.
Wani customer ne zai kawo niƙa nan?
Ina ruwana?
No customer will bring it here.
Ki je ki yi wa mamanki da Allah. Ku cire min jini a bakin hospital.
Ha. I cannot go and tell my mother anything. No.
You cannot.
Yes, sir.
Je je giya mata.
‘Yan mata, me ya faru kuma me nan?
Hey, please. Dan Allah ka ƙyale ni. I'm not in the mood for this nonsense. Gwara ma ka ƙyale ni. I'm not in the mood.
Abin da zan gaya miki zai amfane ki, Allah zai amfane ki. Domin wannan baban naku so yake da ke da babarki ya tattara ku ya mai da ku ƙauye.
Eh?
Eh, ƙwarai kwa ƙauye yake so ya mai da ku. Shi sa duk yake wannan azabtar da ku ɗin, yake muku wulaƙanci.
Okay, Naji, you can go.
Naƙi, kin gane? Na san kina da matsalar waya. Ni zan baki kuɗi da za ki je ki sai waya. Ai bai kamata kamar ki a ce ba waya a hannunki ba.
Eh?
Eh, A da gaske zan baki kuɗin waya.
Da gaske?
Waya
Kai, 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 kai. Jada kome. Me kana yi a nan?
Kai, ba suna na gyaɗa ba, suna na Jadda, ni police ne.
Kome, ina ruwana da police ka? Kai, Jennifer, me kana yi a nan? Aya, ki koma gida. Aza ki koma gida, dan uba ki koma, ki koma. Kai, nan ba police station ba. Ki koma police station. Ko barrack, nan ba barrack. Ki koma barrack.
Ni police ne.
Ina ruwana da police naka? A jikin ta saka yaki police. Ha?
Mama, akwai abinci?
Ke baki ma san ma me yake faruwa ba ko?
Me ya faru?
To mai gidan nan ya ce kafin ya daki tattara ina ki ina ki ki bar masa gidansa.
Amma dai da ke za mu tafi ko?
Da ni? A'a, gidan babanki zaki koma.
To mama, ai ya kore ni.
Haka nan zaki haƙura ki je ki bashi haƙuri.
Me yasa?
Saboda mai gidan ya gaji da halinki ne, shi yasa ya kore ki.
Ai ko wallahi mama, duk inda zan je sai dai mu tafi tare.
Kina nufin aure zaki kashe mini?
Ba na so in mutu ni kaɗai ne. Mama, duk yanda za a yi, kar ki bari na bar gidan nan. Idan na bar gidan nan ban san ina zan je ba.
Haka nan zaki yi haƙuri, ki koma gidan babanki ki je ki bashi haƙuri.
Ba zai haƙura ba mama.
Ki dai gwada.
Mama, ba zan iya gwadawa ba.
Kina son ki kashe min aure kenan?
Rayuwar duniya, oh oh, rayuwar duniya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni Alhaji Mustapha Suleiman, Managing Director na Mai Farin Silai Travel and Tours. Wannan kamfani namu yana abubuwa da yawa wajen harkokin tafiye-tafiye, kamar irin su ticket in mutum yana son ticket zuwa kowace ƙasa, irin su Dubai, irin su India, America, ko ina a duniya. Wannan kamfani yana iya sayo mutum ticket, maka booking a lokacin da kake so don yin tafiya. At the same time kuma wannan kamfani yana yi maka visa ta haji ko da ta umara. Sannan kuma wannan kamfani yakan iya samar wa mutane masu neman aiki, musamman maza, a irin su Dubai ko Oman ko Qatar, kuma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Assalamu alaikum warahmatullah.
Rayuwar duniya, oh oh, rayuwar duniya.
Haba Safiya, me yake faruwa ne haka? Cewa aka ce min ta nan kike wuce, shi sa na zo na datse wurin nan.
Amma sau nawa zan gaya ma na tsani ganin fuskar ka?
A ba komai. Ai ita haka soyayya take, Haladu Ladan ya faɗa min. Sai na bi ki a hankali, da haka in kin tsane ni, ni na ganki ai daɗi zan ji.
Amma ka san soyayya ta mutum biyu ce ko?
Ba ta yiwuwa a ɓangare ɗaya.
Ai, haka mutane suke faɗa, amma ni ɓangare na kawai nake kalla.
In dai haka ne zan iya shan guba don in mutu.
Ki sha guba? Ah, Safiya, abin naki babba ne. Baki san duk wanda ya sha guba ya mutu ɗan wuta zai mutu ba?
Dan ga in nuna maka kalar tsanar da na maka.
Babu komai, duk a cikin so ne zan tarereye ki, kake wani damu. Yau ka ina son irin kallon nan. Kyau kike karawa fa. A'a, kai, Safiya manyan mata. Akwai kuɗi, akwai mota, akwai babban gida. Soyayya ba za ta wahalar da ni ba dan kin ɗan taɓa min ba komai. Ƙaramin irin kallon nan.
Na ji ka shiru yau kwana 3 da baka aiki kuma ban ji wani sakamako ba.
Ai matsala aka samu.
Wace iriyar matsala aka samu?
Na je ba sa nan, na yi bibiya ba sa nan.
Anya ko kayan aikin ku da ya kamata kwa?
Ƙwarai kuwa.
Na so a ci kayan aikin nan domin ka samu ƙarin girma.
Yanzu yau ka sani, tun dama na gaya maka ƙarin girman nan ni ba shine abin da nake wannan ba. Saboda koma an mun za a karɓi, ni kuma ba daina zan ba.
Kai ko ba ka taɓa canza halinka ba.
Ka yanzu sai yau ma ka sani? Tab.
Roja, wai me yake damun ka? Kwanakin nan gaba ɗaya ɗaki kake yin su, ko waje baka fita, lafiya?
Kai ba za ka gane ba ne ba. Zafi zafi yana can cikin kabarinsa. Daga shi sai halinsa, sai hali sai sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin ya Allah.
Yana can dan ma muna kyautata masa zato tunda ciwon ciki ne ya wazar da shi. Amma malar ranar da za a saka ka a kabarinka, kaga wannan sai sun yi interlock. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin ya Allah. Ni yanzu abin da nake so in fahimta, menene amfanin zaman ɗakin da kake ta yi har yanzu baka leƙa ko waje ba?
Ji nake na fita ba iwa mutuwan nan ne ma ɗauka ta za ta.
To yanzu zaman da kai a cikin ɗakin shine zai hana idan ta zo ta ɗauke ka?
Tuna daɗina da kai ba koyaushe kai kake fahimta ba. A ƙwaƙwalwa akwai wani abu da ake cewa ossification. Ka gane ko? Akwai ta ɗan yaro, akwai ta manya. Akwai wasu abubuwa. To, naka ba su gama ossifying ba. In suka yi ossifying ɗin nan shine kake samun damar yin tunani kai abubuwa da yawa, amma kai ƙwaƙwalwarka ba ta yi wannan abun ba, shi yasa ba lallai ka fahimta ba.
Eh, na fahimta. Kai taka ƙwaƙwalwar ta kawo wannan abubuwan, shi sa ka gudo ɗaki ka ƙi fita saboda kan mutuwar ta ɗauke ka. Yanzu dai abin da za a yi, mun yi waya da Alhaji ya ce lalle lalle yau a je a yi wannan gaisuwar, kan ma mu jira shi, ka ɗauke mu da ni da Hajiya mu je mu. Shi kuma idan ya zo daga baya sai mu ƙara ɗunguma mu je mu gaisuwar. Ka ji? Tashi mana!
Ba matsala, za mu je.
To ka tashi!
Ba matsala, za mu je insha Allah.
Bari in shiga in canjo riga.
Ni ma na gaji da zama a gidan ku, gwara in koma gidanmu na gado.
Ko?
Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Duk daɗin nan bai bani da gado a nan, gwara in koma ina nake da gado.
A haba dai.
Saboda ko mutuwa ne a gidanku a ce na mutu a wani gida, kan a kai ni gidan mu tonon asiri ne, ina nan.
Duk dai abin da zaka ce yau sai ka tashi mun je mun yi wannan gaisuwar. Dama kuma yadda ka ci ka zama ƙaton nan, a in ka mutu ga haka nauyi za ta yi.
Batula. Kin ga dai kuma yadda al'amari ya kasance ko?
Haka ne Abba.
To Ubangiji Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare ki, a gare mu gaba ɗaya.
Amin.
Sai ki ci gaba da addu'a. Allah kuma ya zaɓa miki abin da ya fi wannan alkhairi.
Insha Allah Abba.
Allah shi kuma ya gafarta masa.
Amin.
Shikenan, dama shine kiran. Allah ya miki albarka.
Rayuwar duniya wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layi.
Mai gida, barka da hutawa.
Yawwa.
Barka dai mai gida.
Muna lafiya. Wai ke, ke Halima, Ba wannan yarinyar har yanzu bata tattara ta bar min gida ba ne ba? Bata tafi ba?
Dan Allah mai gida ka ƙyale maganar yarinyar nan. Ka yi haƙuri.
Kin ga ni fa abin matsalar take gabana kaɗai ma ta ishan, ba kuma na son sake ɗauko wata matsala in sake ɗora ta a kaina. Da Allah ki gaya mata ta tattara ta bar mu gida fa. Na fa ishe abin ya ishe na haka.
Aljanu ne suke bibiyar yarinyar nan. Ba yin kanta ba ne.
To da kin ce matsalar Batula ce ta matsa mata, yanzu kuma kin dawo kin ce aljanu ne. Ke abin naki ma dai ya zama kama kama kenan. Da Allah ina zuwa ke Halima barin tambaye ki. Wai ita wannan yarinyar mahaifinta ya mutu ne?
A'a, mahaifinta yana raye.
To in dai yana raye ta tattara ta koma wajen shi mana.
Ai ba sa zama inuwa ɗaya ita da mahaifinta.
Au. To kin ji fa mahaifinta ma ba sa zama inuwa ɗaya da shi. A sai ni gamuwar gama gari, gamuwar dalilin ki ko? Saboda haka shi bai yadda ya ɗauko kansa abin da zai sa masa hawan jini ba, amma ni ke kin yadda a tattaro a kamun. To ta koma gidan ubanta. Ta koma gidan ubanta. Ina gaya miki.
Dan Allah mai gida ka yi haƙuri.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone.
Salamu alaikum. Abba ina yini? Ina gajiya. Ya Masko? Lafiya lau. Eh, sai dai rashi da aka samu wallahi Abba. Eh, yayan Haladu Ladan ne wanda ya tafi aikin ɗan sanda baka san shi ba, to a can ne sai ciwon ciki ya kama shi Allah ya masa rasuwa. Amin, amin ya Allah. To shine na ce bari in kira in faɗa maka, mu jira ka dawo a je gaisuwa ne ko kuma yaya? To, 200,000. To, Abba ya yi mabukata ne, in ma da fin hakan. Eh, ba mu san gidan ba, sai dai Haladu Ladan ɗin ne za mu ɗauke shi sai mu tafi tare da shi gaba ɗaya. In ka dawo ɗin in ya so sai mu ƙara zuwa taron insha Allahu. Abba kar ka manta da tsaraba.
Ta, Allah mai iko, rayuwa kenan.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Kana taka Allah na sasa.
Gaskiya. Ta Allah ita ce lahir.
To Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya ji kansa.
Wallahi malam, tunda abin da ya faru yaron nan ya rasu, gabaki ɗaya rayuwa gaba ɗaya da tsoronta nake ji. Wallahi.
To wannan da ya ishi izina, ya ishe mu izina. Ita da rayuwa ba matabbaciya ba ce. Dole mu ringa abubuwa a hankali.
Allah ya ji ƙan Hafizu.
Amin, amin.
Wallahi tun da yaron nan ya rasu, gaba ɗaya abin da ya sai a.
To mama, ni fa zan tafi.
Ke? Ina za ki je?
Gidan mijina mana.
Ke Naja, yanzu ke mutuwa ɗan uwan naki bai dame ki ba? Ɗan uwanki ya mutu, uwanki uwa ɗaya uba ɗaya, amma ke ba kya ma ta wannan, ke tunanin ki kawai ki tafi gidan miji?
To ba ni fa gani ne har an yi sadakan uku ba a maganan kai ni gidana.
Ina kika taɓa ganin irin wannan wauta irin haka? Ina kika taɓa ganin an taɓa yin haka?
Wallahi wannan yarinya ina jin wallahi wannan gyaran garaya ce wannan yarinya. Allah gyaran garaya ce ki.
To mama, ai ni dai gani ne wanda ya mutu ai ya riga da ya mutu, kawai dai a masa addu'a yake buƙata.
Yanzu ne ja shashancin ke har ya kai haka. Ina kika taɓa ganin mace ta kai kanta gidan miji? Koma ɗaki.
Za ki wuce ko sai na buge ki tukunna?
To amma fa mama, in dai sati yayi ba a kai ni ba ni zan.
Ba za a kai ki ba, an ki a kai ki gidan mijin. Ba za a kai ki ba, nan da wata ɗaya ma ba za a kai ki ba. Ni da ban san auren nake yi, dama ba so nake yi ba. Kina fita kina dan kawo min kuɗi, kina tallar goron ana dan kawo, aka sa mun bakin ciki aka ce aure da ke za a yi. Ko ba bakin ciki kuka yi mun ba gaba ɗayan ku?
Saratu, Saratu, daman ba kya son sunna?
Eh ai daman ku matsalar ku kenan a rayuwa, da mutum yayi magana sai a ce ka taɓa sunna. Aka aike ka kenan malam.
To amma dai kin san aure ai shine game da komai.
To na ce kar a yi aure ne?
A'a, to kin ce ana bakin ciki, waye yake bakin ciki kenan?
To kana nemowa ka kawo a ci ne? Ba ita take nemowa ta kawo mana gidan mu ci ba, kai ma na ga zuwa kake ka sani a gaba ka ce zubo.
A'a, Allah ne ke ci da mu. Allah ne ke ci da mu Saratu. Kuma dan ta tafi ba za mu zauna haka ba. Allah dai da yake ci zai ci gaba da ciyarwa.
Sai ka zo ka ɗauke ta ka kai ta gidan mijin ai, ko kuma ka ce mata ta fito ta tafi.
Ni dai na gaya miki.
Mustapha, duk wanda kaga ya zama jarumi a duniyan nan, to sai da ya da gaske.
Ga Jagwa.
Kar ka tsaya ka yi laƙo-laƙo, ka tsaya kallon ruwa, kwaɗo yana zuwa sai dai ka ji faf ya ma kafa. Duk mutumin da kaga ya zama wani abu a ƙasan nan, a cikin duniyan nan ana faɗarsa, to banza ba ta rogo. Allah ne ka isan irin gwagwarmayar da ya yi.
Gaskiya ne.
Kuma ni ɗin nan da ka ganni nan ɗan gwagwarmaya ne ni dama. Tun ina jinjiri ɗan gwagwarmaya ne ni. Har na taso na girma na kawo yanzu kuma bugawa ake da ni. Allah ne ike so na ba mutane ba. Kuma wannan jagwal da kake ji ana jagwal, to wanda ya ɗauke ta jagwal ita take jagwalgwale mar. Jagwal ɗin da nake yi, to amma da jagwal ne gida, da jagwal ne aure, da jagwal nake ci da iyalina. A yanzu da kaga ana bugawa da ni, kai ma idan ka zama jajirtacce haka za ka zama mai arziki a cikin wannan masana'antar tamu.
Oga Jagwa, abin yana bani mamaki yanayin da zan ga kana hada-hada da kuɗi kuma duk a wannan jagwal ɗin kake samu.
Me ka gani ma? Saboda haka yanzu abin da nake so da kai, kai hattara da Idris. Idrisa da kake ganin sa ba mutum ba ne.
Ai Oga Jagwa, ni da Idris yayi nan na yi nan.
Ka san me dalili?
A'a,
Baya son kowa sai kansa. Shi bai ki kowa ya mutu ba shi rayu. Shi yasa har yanzu ba inda ya je. Da ka ganni nan dole ne aka ƙyale ni.
na ga alama.
Saboda haka yanzu abin da nake so da kai, ka tattara kayan nan yanzu.
To,
Na riga na yi wata mantuwa yanzu, akwai wani abu da ya zo na tuna da shi. Da kwab, da kwab.
Oga Jagwa. To shi da ko.
Wallahi malam ba wani abu yake damuna ba, illa rashin ganin Ibrahim a gidan nan. A ce tunda aka yi rasuwan nan, a ce Ibrahim har yanzu bai shigo cikin gidan nan ya ce mana ya haƙuri Allah ya ji ƙan rai ba.
Na fa gaya miki yaron nan ba zai taɓa hankali ba.
To mutum ma kai da ɗan uwanka.
Ko fa ya zo ya jajanta.
Me haka?
Ah, kai, kai, shashashan banza kada ka balla ni.
Na cikin alhini ne. Na cikin alhini Hafizu ya riga mai dan gaskiya. Allah ya ji kan Hafizu. Za a ce dai tafiyan nan ita ce ta raba mu da shi. Allah ya ji kan Hafizu. Ba inna ban mabba ba abin da ba ne mai more shi janyo jarfa ta ƙare kansa. Bai taɓa fushi da ni ba. Ina cikin alhini. Ya muka ji da haƙuri baba.
Yanzu saboda Allah kai Ibrahim tun da ɗan uwanka ya rasu ina ka shiga baka zo gidan nan ba? Fi sabilillah yanzu abin da kai ka kyauta kenan.
Baba kai ne shaida ta. Yana gayan ice ɗan uwanka Allah ya ma rasuwa. Na waɗi na suma. Ban farfaɗo ba ina ji sai yau da asuba da na ji sanyin asubar yau na farfaɗo. Ina farfaɗowa na ci gaba da kuka. Shine na zo muka haɗa da jama'a ta aka zo aka ina yin zaman makoki ana ta sauka ana tema addu'a duk ana can su ma suna can suna zaman makoki.
Yanzu kai suman kai amma har ka taso daga inda ka suman yanzu ka taho nan?
Eh, a dai larura ce ni ma ta kama ni.
To ba ma wannan ba. Yanzu abin da kai ka kyauta. Ku bi fa na haifa maza da ka yayanka Hafizu sai kai sai wannan yarinyar na ja. Amma a ce bawan Allah na ya faɗi ya mutu kwana da kwanaki ka zo ai karɓi gaisuwar ma da kai ka nema ka ɓata.
Ni fa tsaya ka ji baba abin da isa kaga ni tun na Hafizu fa ira nan nake cikin damuwa ji nake fa a cikin raina ba ƙasan zuciyata.
A'a.
Da ma ni ne na riga mutuwa Hafizu yana duniya saboda ƙaunata da yake. Da ma ni a ce na fara mutuwa Hafizu yana nan saboda sansa da nake ji yanzu a cikin zuciyata.
To ani da ma Allah ya karɓi addu'ar taka kai ka mutum Hafizun ya zauna domin ya bi ka ɗan dama dama.
A'a haba malam, haba malam, haba malam, me yasa kake haka? Wani irin ya tafi?
Allah ya fi shi ɗan dama dama.
A'a haba haba.
To kenan dama so kake ni in mutu? Annabi ya yi gaskiya shi sa a ce ku bi uwa ku bi uwa ku bi uwa sannan a ce ku bi uba. Ga.
Ina can ina ta fama ina zan shigo mana da alkhairi gida, amma ji ashe ma so ake ni in mutu. Hafizu da baya komai, gwara ni ina tafiya majalisi ko kaka zan samu in zo in bayar dan a yi min addu'a. Shi fa ina ba a ganin ma samunsa ko rashinsa.
Wa kake bawa?
A ke ma ina baka. Sai a ce ashe su kake ni in mutu. Yanzu haka na to da wannan nake gidansu. Suna matar gidan ce da ɗanta. Sun to za su yi mana gaisuwa saboda mai gidan baya nan ya ce ta kawo abin sadaka. Muna tafiya ma a gaba banki ta ce a tafi POS a karɓo a tabi kyankyan sababbi.
Masha Allah. To su shigo mana, je kai musu iso.
To amma akwai wani hanzari ba gudu ba, a gane ko? Su a wajen su fa ni bawan Allah ne suke gani na.
To da bawan waye?
A'a, kowa bawan Allah abin da ake nufi a gane shi ba wuce a ce a wani ai wani bawan Allah ne, to za ga ana nufin wani akwai ibada akwai abin nan ka gane me nake nufi? A wajen su suna na Haladu Ladan. Haka ake kira na Haladu Ladan saboda ni ne nake kula da ɗansu, ni nake ba shi tarbiyya, ni nake ba ɗansu tarbiyya ɗan Alaji.
Kai ɗin.
Eh, eh, sunana Haladu Lado.
Tarbiyya? Ibrahim kai ne mai ba wani tarbiyya?
A shirya ta Allah ce ai.
Kaga, je ka shigo da su.
To, Haladu Ladan, ke riƙe Haladu, baba riƙe Ladan.
Wani sunan ma kace?
Ni na riƙe ladan. To ka bar mutane a waje, manyan mutane, ka je ka shigo da su.
To sun zo da goge atabi mai tan 200,000.
Je ka shigo da su.
Kar a sai mun yi ta da wajewa. Yanzu ga baba za mu yi ta 70-30 za a yi. Ni na kawo harka na kawo ƙaruwa, ni da 70 ku da 30.
Me haka?
Me haka?
70-30.
Dan Allah ka je, mu ba mu san wannan lissafi muka san wani wai 70 30 mun san ta.
Je ka dai, je ko me ba zai gagara ba, je ka kar mutane ka tsaye da su.
Mu ƙulla a na san ka za ka ina zuwa ka zo a ka ga goge kai min rinto. Mu ƙulla.
A inda magana kuɗi ne wannan ba shi ya.
Kai. To, Habiba, daɗi ake ɗiba ne haka?
Eh wallahi. Ka san me ciki sai tana yi tana shan abin da zai ƙara mata lafiya. Ni da ma ka taimaka ka ɗauko min ma kwano da wuƙa dan na samu na wanke in sha.
Allah ba mu ye Allah ƙara ba mu Allah madogara. Allah ba mu ye Allah ƙara ba mu Allah madogara. Hurhudu zaki.
Allah sarki yar baba, kaga har ta fara motsawa. Ya haƙuri kin ji ishiru, za a baki abin da kike so.
Habiba, yan tsakana da ke ƴar rowa ce?
Ƙwarai kuwa, ka bani ne? Baka san yadda aka yi na samu kuɗi na na siya ba. Dan me zan baka?
Ba komai, kin ga. Ba dai wannan ba ne, shanya kayanki. Ni yanzu tashi zan tafi ɗauko amaryata da kaina.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina ka taɓa ganin an yi haka? Ni wallahi ban taɓa ganin wannan abun ba irin naka, inda ango ya je ɗauko amaryarsa wai.
A'a, ni na sha gani mutum ya je ya ɗauko matarsa. Ai zuru na musu in ga za su yi nazari cewa su bani matata, to tunda ba za su bani ba ni zan tashi da kaina in je in ɗauko matata in kawo. Ya za su nemi su kashe ni su lahanta ni?
Au, kai baka ganin mutuwa aka yi musu?
Na ji mutuwa aka musu, wanta ne ya mutu daidai ne, ni kuma sai su nemi nasu ya mutu, ni ma kuma su kashe ni. Kin san amarya kuwa? Duk sun bi sun takura mu.
Kin hana ni lambar gayan nan.
Wai biki ga duk abubuwan da suke faruwa ba ne?
To amma kuma ai wanda ya mutu ya riga da ya mutu.
Tashi ki bar ɗakin nan.
Idan na kifa?
Zan nuna miki cewa ni ma na iya ɓacin rai.
Wani ɓacin rai zaki nuna min bayan wanda kika so ki wa fiska ta dameji?
Ba ni ne miki ba, amma zan miki wanda yafi wannan ɗin.
Kin ga, dan kawai ina son lambar gayan nan shi yasa kike min haka?
Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Zaituna!
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka.
Zaituna, wannan abin da ya faru, wallahi tallahi ba za mu bari ba. Hauka ake? Wani ƙato sai ya ci ya ƙoshi kawai dinga dukanki saboda tsabagen iskanci? Wallahi ko yau ko gobe sai mun je gidan su dan Alaji da ni da Uga Jagwa. Sai mun ɗauki mataki mai ƙarfi a gidan nan, sai sun gane cewa ke kina da gata wallahi.
Ni da ma kun ƙyale su ba sai kun je ba.
Mu ƙale su?
Hauka ake yi? Wallahi ba zai yi ba. Mataki sai mun ɗauka. Kamar da suka saka hannu suka da keki, sai mun saka hannu mun musu mugun duka shi ma. Ke ma ya ce kamar kowa ai. Ko saboda kawai saboda kina aiki a cikin gidan, ke sama da ke jaka?
To shi kenan, ba komai.
Hauka ake yi? Idan haka ko yau ko gobe za mu je cikin gidan da ni da shi, da ke kuma za mu tafi.
Wannan ɗan naku Haladu Ladan, ga ilimi, ga tausayi, ga sanin ya kamata, wallahi ga nutsuwa, ga tsoron Allah.
Roja?
Waye kuma Roja?
A mama, abin da ake nufi kin san yare ne su, ƙabilu ne. To a yaren su in aka ce roja ana nufin babban lada ne mai kula da babban masallaci.
To, Allah sarki.
A yaren su.
Kai ba abin da ake nufi, mu ba Hausa ne mu ful bakan furan. Asawanya ta, to asawanyarta mutanen Mali ne ko ba ba?
Eh, kakanninta duk da
Yawwa, da asawana yana da gogi fatauci yake, to ita ma hannan asawanya ta a nan aka sintulo ta, asawanyar ta ma a nan. To asawanya asayan mu ce yan Mali, wannan ga suna kiwon sanaye tumatuma. Su ne shi isa to a can yaran su a ce ladan mutum babban ladan mai bayar da fata da abubuwa, ita koyarwa a tsangayu shi ake ce roja. To shi isa a nan na ci sunan.
To, Allah ya gafarta masa. Yawwa Anas, ba su wannan saƙon. Yawwa ga
Ba su ba a yaro baya da kuɗi.
Yawwa. Sadaka ce wannan.
Amma Alhaji ne ya ce ai wa yaya Hafiza
Allah sarki.
Eh, Alhaji ne ce a kawo sadaka shine muka kawo nan.
Muna godiya.
Allah ya ba da lada.
Allah ya ba da lada.
Muna godiya da
Allah ya ba da lada.
Allah ya albarka.
Allah ya ba da lada
sosai.
An gode. Allah ƙara zumunci.
Allah ƙara zumunci.
Ai, na ji daɗin zuwa.
Hajiya mu tashi mu koma kawai.
Ba komai. Eh to, kai dai ya kamata ka zauna sai ka ƙara karɓar gaisuwa, mu bari mu wuce.
Shi ya ci gaba da karɓa a ƙofar gida ko? Eh, to shi ke.
To shi ke, bari mu bar shi.
To shi ke hajiya, an kwana biyu ni ma zan kullo gidan na yi. Zan zo mu gaisa.
Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada.
Zan zo mu gaisa hajiya.
Eh, ai mana godiya wajen mai gida in ya dawo.
To yaron a gaida gida, a gaida gida.
Allah ba da lada.
Sunansa ɗan Alhaji.
Sai mun zo. To dan Alhaji, Allah sarki.
Na gaskiya kuma Tukur.
Eh, Allah sarki.
Shi baya son a ce mutum.
Masha Allah.
Allah sarki. To a gaida gida.
Allah ya ba da lada.
Zan zo hajiya insha Allah, zan zo har gida.
Masha Allah.
Malam ko wannan abu.
Da ai mun yi alƙawari mun ƙulla ni da kai kaya.
Dawa ko kula. Na baka yatsa na?
A sai ka ban yatsan ka, ai dai mun yi da kai yanzu a matsayin ku na iyaye na ko duka kuka ci dukiya ta kun ci halak. Saboda haka na sako daga 70-30 mun koma 50-50. Yanzu zan ɗauki 100 sai in ba ku ragowa kuma sai ku kasafta abinku da kanku.
Ina ruwanka da abin da za a raba? Kai dai ka ɗauna ka tunda ka nace za ka ɗauka ka bamu.
Yau wato gana na ware. So da haka gana uku ku raba, riƙe rabi riƙe rabi.
Yanzu a matsayina na mai gida ban isa in faɗa a ji ba kenan.
Duk mutumin da ya ce Allah ne zai mar ya gama. In kika ga mutum iya shan wahala yana cin jima, wallahi kullun zaman jiran tsammani yake wani zai mar.
Ah, lalle kan da dukkan alamu kana so ka ce min da ya kaza ce.
Wallahi kaza ce na kawo kuma ta amarya ce.
Sha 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 kawai wanda baka san abin da kake. To ai ni dama na fi son idan zan yi auren in auri ma yar hannun. Baka san ma na fi son auri gantalalliya ba ma.
Au, dama kana da sana'a ne Ibrahim?
A sana'a ta dama na fi ƙarfin ka an shi ma.
Yallaɓai kai haƙuri, ni ƙaramin ɓarawo ne wallahi.
Ko na zama ɗan sanda ko kai da ka haife ni in ta biyo ta kanka ba tsira za ka yi ba, to me amfanin mutum ya shiga irin wannan aiki?
To ai ko yanzu bayani zai fita dalla dalla.
Jagwa fayan tutayan faɗin gula mawale